Ko ka san me ake nufi da STAR approach ko kuma STAR L approach? STAR L approach wani tsari ne da ake amfani da shi wajen rubutun personal statement ko essay ko neman aiki ko neman scholarship ko recommendation letter da sauransu, wajen shigar da fahimta cikin sauƙi wa duk wani wanda yake karanta rubutunka. Ma'anan STAR ko STAR L approach shine STAR-L. S din shine situation ko yanayi da ake ciki. T din shine task ko kuma abin da ake buƙatar aikata a wannan yanayin. A shine action ko kuma aikin da aka yi a wannan yanayin da ake ciki. R shine result ko sakamakon da ya fito bayan an aikata wannan aikin da ake cikin wannan yanayin da ake buƙatar a yi wani abu. L shine kamar lesson ko kuma darasi da aka ɗauka bayan an yi aikin. Don haka a duk lokacin da zaka rubutu kuma kana so ka bada misali, ka gwada wani fikira da kake da shi ko kuma wani nasara da kai akan wani abu, to ana so ka yi amfani da STAR approach domin cikin sauƙi za ka yi bayani kuma za a gane inda ka dosa. Misali, yanayi ne a unguwanku na shara ya yi yawa, sauro sun yawa a unguwa, shine ne da ake ciki, shine situation din. Task din shine ana buƙatar a tattara sharan nan. Action din shine sai ka zo ka haɗo kan jama'a, abokan ka, ku zo ka tattara sharan nan. R shine result, da aka zo aka tattara sharan anguwa ya kyau, sauro suka ragu a unguwa. Lesson shine ka koyi cewa yin harka da mutane na buƙatar nutsuwa da kuma bin su yanda ya kamata domin ku samu ku cimma abubuwa. Wannan tsarin ana amfani da shi na taimakawa wajen rubutu mai kyau.